Azim, alhamdulillah. Wato ci gaba da karatunmu na Kashiful Ilbas. Na'am, wanda za mu tashi fasali.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم.
Na'am.
فصل.
Ya ce wannan fasali kenan wanda kamar geza ne daga shi fasalin da ya gabata a baya na magana da yake akan ru'uya, gani, ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, abin da ya tabbata a shari'a da abin da malamai suka faɗa.
وحاصل المسألة. نعم. نعم. نعم.
Na'am.
وحاصل المسألة أن رؤية الله بالبصر اليوم في الدنيا جائزة عقلا.
Yake cewa abin da yake matabbaci akan wannan mas'ala cewa ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ido a nan duniya ja'izatun aƙala. Shi yake cewa a hankalce abu ne wanda yake ja'izi, ba abu ne wanda yake korarre ba. Wa illan tasbut shara'an, ko da a shari'a idan ka duba za ga wannan bai tabbata ba. Yawwa, bai tabbata ba, amma a akalce zai wa ja'izi ne. Amma ko da yake a shari'a abu ne wanda yake bai samu subuti, bai samu ya tabbata ba. Daga cikin abin da ya kawo shi ke faɗa, shi ke cewa roƙon Annabi Musa da ya cewa yana so ya ga Allah, da kuma shashin wasu ke ganin cewa duk abin da ya zamo aka ce mujudi ne, samamme ne, ja'izi ne za a iya ganinsa. In dai samamme ne za a iya ganinsa, ko da bai tabbata ɗin an gan shi ɗin ba. Yawwa, abin da ya zama in aka ce abu akwai shi, to zai iya yiwuwa a gan shi. Allah yana da damar da zai iya bayyanar da kansa ce a gan shi ɗin. Yawwa, to amma ko da dai bai tabbata ba, saboda kuma wato akwai nasoshi na shari'a da suka tuta cewa ɗin ba za a gan shi ba a nan duniya, sai a lahira, wannan kowa zai gan shi. Na'am.
وأما بالبصيرة والذوق
Ya ce to amma ganinsa da basira, da ido na basira, ba da wannan ido na kuru-kuru ba, da ido na basira, idon zuciyar mutum na basira, da kuma zauki, da kuma kashfi, wannan abu ne wanda yake mai afkuwa a yanke.
والذوق والكشف فواقعة قطعا.
Shi nan wajen basira da zauƙi da kashafi, ba yadda kai misali don ka fahimci luga ta larabci shikenan za ka ce to ai shikenan su sufaye sun ce ana iya shuhudinsa da basira da zauƙi, yadda ka san ma'anar zauƙi a ɗanɗana abu ka ɗauka haka ba ne.
نعم.
A'a, ba haka ba ne. Yawwa, su akwai wata ibara tasu idan su sufaye sun ce zauƙi, me suke nufi da zauƙi? Idan sun ce kashafi, me ya yi labule shi kenan kashafi kashafa? A'a, ba yadda ka ɗauki abin a lugga ba haka yake ba. Suna da wata ibara tasu da suke kiransa kashafi.
نعم.
Yawwa, hatta ita kanta basira akwai ibara tasu da suke kiran basira da shi. Shi isa so da yawa, so da yawa ganin shugaba alaihi salatu wassalam, ganin shugaba alaihi salatu wassalam mataki mataki ne. Yawwa, mataki mataki. Na taɓa zuwa wani gari, wasu suka kawo min cewa wai akwai wata mace tana ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama har ana ba ta saƙo. Da na gani kuma malamai da yawa a garin wasu sun yadda, wasu kuma sun ce ba su yadda ba. Ana ta jayayya a cikin abin. To shine sai nake musu wannan bayanin da zan yanzu, nake cewa shi ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake tabbatacce, tunda ya tabbata, malamai sun tabbatar da shi, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza. Nake ce to amma ganin hawa hawa ne. Akwai gani a ruƙuya a bacci, akwai kuma gani da idon mutum na basirarsa. Allah zai buɗe wa mutum idonsa na basira, sai Allah ya nuna masa wani shugaba sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma gani da idon zuciya. Ita zuciyar Allah zai in ta tsarkaka, ta tsarkaka, Allah zai buɗe wa mutum zuciyar, sai Allah ya nuna masa shugaba sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma gani wanda Ubangiji shi kuma wannan wato ruhin mutum Allah zai kwanci ya buɗe ruhin gabaki ɗaya, sai Allah Sanya masa wannan sirrin ga baki ɗaya a cikin ruhin nasa, ga abin yana gani. Akwai kuma gani wanda yake kuma bi ainihin ra'asi, gani na ƙuru-ƙuru na ido wanda Allah zai buɗe masa. Na ci su da yawa, ban ce babu maƙaryata ba, akwai, ana samun maƙaryata, tunda ya faɗa wanda ya min ƙarya ya tanadi wajen zamansa a wuta. Duk wanda ya faɗa shugaba abin da bai faɗa ba, to wannan ya ɗan wuta zai shiga, da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai maƙaryata wanda ko yake ƙaryar ganin shugaba alhalin bai gani ba, to wannan ya kiyaye kansa, ya kiyaye kansa. Idan ko mutum ba ƙarya yake ba, wani ba mamaki wani idan in mutum ya salaha sai a buɗe masa wani idansa na basira. In bai tantance menene ma basira ba, amma kuma Allah ya buɗe masa sai dinga hango, wato idan ga ganin shugaba da idansa na basira. To idan ya tashi sai ka ji ya ce ai shi ya ƙazata yanke ganin ma abin, kuma ba ya ƙazatan ɗin ba ne, ba zai iya bambancewa ba ne. Wani kuma Allah zai buɗe masa idon zuciyarsa in ya samu salaha da tsantsan soyayyar shugaba, ko kuma ma fadalin lahi kawai. Wani fadalin lahi ne ma kawai sai Allah ya buɗe masa sai dinga shuhudan annabi wato da zuciyarsa. To wani in bai tantance da wannan da idan basira da idan zuciya, in ya tayi sai ya ce ai ya ƙazatan ya tasi ya ga abin. Ko kuma mutum ma Allah ya nuna masa abin ya ga wato tsakanin bainan nawm wal yaqazati, ai akwai bainan nawm wal yaqazati, shi ma wani abu ne, wani alam ne kuma daban. Shi ba bacci ba, shi ba ya kaza ba. Da yawa ana yin haka, sai kaga kana cikin wani yanayi, kai dai ka san ba bacci ba ne kuma ba ya kaza ba ce, Allah sai nuna ma wani abu, ko kaga wani hannu ya zo ya gaisa da kai, ko kaga menene, duk ana irin wannan. To wani irin nawmu wal yaqazati ɗin nan sai Allah ya nuna masa shugaba sallallahu alaihi wasallama. To in ya ga wannan in bai sani ba sai ya ce ai shi ya kazatan ya sadu da abin, kuma ba ya kaza din ba ne. To yawanci wasu rashin bambance yadda kowanne yake sai ya kawo sai su dinga, sai ga mutum ya ce ya ga abu ya kaza. To kuma ita kuma wannan gani ya kazatan ɗin nan, Shehu a nan majalisin ya ga mana ya ce wannan abu ne mai wuya. Shehu ya ce kusan ma a yanzu wannan ƙofar babu, bai ce babu ba, ya ce kusan yanzu babu. Ya ce sai kaɗan ne daga cikin manyan-manyan auliya wanda Allah yake ba su irin wannan su sadu da manzon Allah ƙuru-ƙuru. Sai kaɗan daga cikin bayan Allah Allah yake ba saboda martaba ce a nan ya kawo yake ta sai irin Shehu Tijjani, irin su Shehu Abdulkadir Jilani da sauran bayan Allah, irin su Shehu Islam, Shehu Ibrahim, yawwa, da wanda Allah kuma ya azurta da irin wannan martaba. Yace a lokacin ya ce kusan ƙofa ce wadda kusan ma kama an rufe ta, sai kaɗan ne daga cikin auliya suke samun wannan ganin manzon Allah fil ya kazati. Yawwa, to so da yawa wasu irin wannan idan zuciyar za a buɗe, ko kuma mutum a buɗe idan basirarsa, ko kuma mutum a buɗe masa ruhin sai dinga shuhudan abin, to ko kuma ya gani bayanan normal ya kazati, to sai ga uwa sai nuna cewa ai ya gani ya kazatan, kuma ba haka ba ne. To ko da ma mutum haka ne, haka din ne Allah ya ma baiwa kowane irin mataki ne ka gani, to abin da ake buƙata shiru. Ai sirri ne na Allah. Manzon Allah girmama janabi na sayyidina Rasulullah ake yi. Yawwa, yana daga cikin wasa ka ga mutane, yara, mata an zo suna cewa ai na ga shugaba, ai na ga shugaba. Wannan akwai rashin ladabi a nan wajen. Yawwa, abin da ake so kai dai kai riko da gwadabe na manzon Allah, ka zumti masa salati, zikiri, ɗabi'u masu kyau, ka riƙe abin da manzon Allah umarce ka a kansa, ka tsaya nan kawai ka riƙe, kuma kai ta salati har Allah ya wanke zuciyarka. Wannan kuma wata baiwa ne in Allah ya baka, in bai baka ba kai dai kana soyayya kawai, kai bawa ne. Yawwa, kamar kana son wani shugaba ne da ya zo da ya kai ya bayyana gare ka, kai dai ka nan ganin ma baka isa ma ka gani din ba, baka isa ba. Yawwa, to shine da Allah yan uwa a dinga yin ladabi a irin nan wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. Yawwa, irin mutum ce ai ya ga shugaba, ya ga shugaba, wannan akwai rashin ladabi a cikin wannan abu. Shiru ake yi. In dai kuma har mutum Allah ya nuna masa din ya gani din, to ba zai iya magana ba. Wa man nara sirral Mustafa aksar sumta, haka Shehu ya faɗa. Duk wanda ya samu wani sirri na manzo Allah, to za kuma yawan kawai yake, ba za ga yana yawan magana ba. In kaga ana yawan magana ai kaza ai kaza, to ba a samu abin ba ne. Sallallahu alaihi wasallama. To mu karasa.
واختلفت عبارات القوم في الرؤية.
Yake cewa wato ibarori ta su sufaye ta sassaɓa a cikin sha'anin shi gani. Mutum ya ko a ce ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ko kuma ganin wato lamarin Ubangiji, ganin Ubangiji. To ibarori ta su malamai akan wannan fannin an samu saɓani.
نعم. نعم. فبعضهم عبر بالرؤية حيث لم يرى وجودا
Suwal haƙi.
سوى الحق.
Wasu sun abbara wato ita ru'ya ɗin da ake faɗa. A farko ya gaya ma ganin ja'izi ne, duk da dai a shari'a bai tabbata ba. Sai ya ce to amma shi ganin in ka ji ma suna zancen ganin, wato wasu suna ta'abirin abbara shi ganin ta yadda idan arifi ya zama a ruhinsa, duk mahalli ne fa na zuciya.
نعم.
Yawwa, shi daman shi sufanci akwai wanda suka ce masa maudu'insa wato zuciya. A zuciya yake aiki. To ta yadda ruhinsu baya ganin komai sai Allah. Ruhinsu baya buƙatar komai sai Allah. Ruhinsu baya fuskantar komai sai Allah, sai su kira wannan ru'yar. An fahimta?
نعم.
To. Wa ba'aduhum wasu kuma sai suka yi ta'abbara ita wannan ru'ya ɗin da ake magana a ta, suka ce a'a, fana'i shine ru'yar.
بعضهم عبر بالفناء.
Duk lokacin da ruhin ka ya kai muƙami na fana'i, to shikenan sai a ce maka ka samu wannan ru'yar.
نعم.
Amma shi haƙiƙanin la tudrikul absar, haƙiƙanin shi zatin Allah a riske shi, suka ce a'a, ba za a gani ba ga abin lafta.
نعم.
Abin da suke nufi da ru'yar a nan wajen alfana'u. Shi kuma fana'un ɗin ba kai da kake ta ba, ba wai ƙarewa za ka yi ka zama wani abu ba.
وبعضهم
Wannan ba haka ba ne. Wannan ka ƙare, ka dinga tunanin ka ƙare ka zama wani abu, kuma sai mutum ya faɗa kuma ƙofar kafirci. Ba yadda za a mutum a ce ya zama Allah, ai ba za a yi ba. Ko mutum haka ka ce mutum ya zama annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan duk ba zai ba. Mutum ya dinga yi tunanin haka ya zama kafiri, a duk ba haka ba ne. Yawwa, akwai abin da suke cewa shi fana'i, sai ka nemi saninsa. Yawwa, ka zo gurin masana abin sai ka tambaya abin da shi ake nufi da wato abin da suke abbara shi fana'i da shi.
نعم. وبعضهم عبر بالوصول.
Wasu kuma suka abbara shi da wusul, alwusul. Akwai abin da su ba suke cewa wusulu. Yawwa, suka ce in aka san mutum ya ruhinsa ya samu wusulu, to sai su ce wannan shine ru'ya a gurinsu. Yayin da ruhin mutum ya zama ya sadu da abu haƙiƙanin muradinsa, ruhin ka ya kai inda ake so, sai su ce wannan ai ru'ya ce a gurinsu.
وبعضهم بالجمع إلى غير ذلك.
Akwai abin kuma da su ba suke ce masa jam'u.
نعم. نعم.
Jam'u. To wasu in suka san ruhinsu ya kai martaba ta jam'i, shi ba jikin ba ne fa, a fahimci wannan. Shi jiki duk ɗaya ne, da jikinka da na wannan da na wannan da koma na duk ɗaya ne. Yawwa, in dai ba jiki kuma na sahibin nubuwa ta wannan ba ɗaya ba ne. Yawwa, amma mutane haka kuma mutane duk jiki ɗaya ne, duk a ruhi ne abin. Yawwa, to idan ruhi ya samu jam'u, abin da ake cewa jam'u, sai ce wannan shi ake cewa ar-ru'yatu. Wannan shi ne ru'ya, wasu su abbara shi da haka. Ila gairi zalika, zuwa wani wannan.
قال عبارتنا شتى عبارتنا شتى
Ya ce akwai kuma jam'ul jam'i shi ma. Akwai abin da ake cewa jam'ul jam'i. Shi yasa kaga tun a farkon littafin nan shi yayi bayani, idan mutum yana so ya fuskanci sha'anin sufanci, to dole irin wannan istilahatun na sufaye sai ka san su. Sai ka san me ake cewa irin wannan fana'i, me wusuli, me jam'u, me jam'ul jam'i, me istigraqi, me ake nufi da damsu, me ake nufi da ama, me ake nufi da saƙu, me ake nufi da mahaƙu, da sauran abubuwan da suka kama da wannan. In sun faɗi wannan, me ake nufi da wannan? Nan shine ya ce ibaratu na shattawa ma'ana ka wahidun.
وكل إلى ذاك الكمال يشير.
Ya ce fassarorinmu sun bambanta, amma ma'anar ƙwaya ɗaya ce. Kowanne kuma yushiru yana nuni ne ila zal kamali, zuwa dai waccan kamala. Alhamdulillah.